Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da wannan lokacin a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima wato Umma Fatima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Kebi ya yi daidai lokacin kuliyan ta kwanta a jikin ƙafarsa. Ya sunkuyo yana shafa ta, "Good my pretty, gwanda da Allah ya kawo ki, na ji daɗin ganin ki by this time around. Kin min daidai." Ya juyo ya kalli Dija da ta takure can baya tana ta tsilli-tsilli da ido. Ya kuma murmusawa ya maida dubansa kan kuliyar yana shafa ta. Dija ta sake rushewa da kuka ganin duhun magariba ya fara, amma ko a jikinsa, tsaf ta lura da shi zai iya aikata abin da ya ce, wato su kwana a wajen. "Please baby, ki min shiru, ba fa sato ki na yi ba, kar ki tara min mutane, ko da yake ba wani ɗan adam a nan sai dabbobi kala-kala. Zo mu je ki gan su." Ya faɗa yana kashe mata ido don so yake ya ƙara tsorata ta. "To in ba sato ni ka yi ba me ka yi? Haka kawai ka kawo ni irin wannan gidan. Don Allah ka ji tsoron Allah ka maida ni." Ta faɗa a raunane. Ƙafafunsa ya sako cikin motar sannan ya rufe ya kalle ta. "Dawo gaba, don kin san ni ba direban ki ba ne ko?" Da sauri ta tsallako ta dawo ya ja motar suka fito. Sai yanzu ta ga masu gadi a bakin gate. Suka buɗe masa ya fita, a wani supermarket ya tsaya. Ya sayi abin da yake da buƙata sannan ya fito ya tsaya a masallaci ya gabatar da sallar magriba suka nufo gida. A lokacin Mami tana zaune a kan sallaya, tun da ta idar da sallah ta ɗauki Alƙur'ani tana karantawa. In ta yi izu ta tsaya ta yi addu'a ta yi tawassali Allah ya kare mata ɗan nata daga sharrin masu bin shi da sharri. A haka ta ji shigowar motar Kabir. A hankali ta rufe Ƙur'anin ta gyara rufin hijabinta ta fito a falo. Ta tarar da Nafisa ta yaye labulen window cike da farin ciki tana kallon motar. Har wani rawa ta taka lokacin da ta ga ya buɗe motar. Tana jin motsin Mami ta yi saurin ɓuya a bayan labule. Wuce ta ta yi kamar ba ta ganta ba. Ta fita daidai lokacin Dija ta fito daga motar, ta nufo cikin gida, shi kuma ya tsaya ɗaukan shopping ɗinsa sannan ya nufi part ɗinsa. "Kabir, Kabir." Kiran Mami ya shiga kunnensa, ya dawo da kallonsa gare ta. Yanayin yadda ya ganta ya sa shi saurin nufo ta, a hanya suka haɗu yana murmushi gami da shafa kansa ya ce, "I'm sorry my sweet mami, na tsaya a supermarket ne." Hannunsa ta kamo suka dawo jikin motar. Dija ta ce, "Sannu mami." "Yauwa" kawai ta ce a taƙaice. A sanyaye Dija ta wuce, a ranta tana tunanin mami tana fushi da ita bisa zarginta da take yi akan ta sa musu wani abu a abinci. Hawaye ne ta ji ya ciko idonta, a haka ta shige ciki. "Kabir, ka nutsu ka ji abin da zan gaya maka. Ka yi addu'a kafin ka fita?" "I, na yi mami, sannan na yi na dawowa." "Good. Akwai matsala Kabir a hanyarka ta shiga part ɗinka. Don haka ga buta can, ɗauki ka yi alwala. Sai ka zo ka karanta ƙul a'uzun nan guda uku sau uku uku. Ka karanta ayatul kursiyyu da a'uzu bi kalimatillahi da bismillahi allazi la yadurru, sai ka wuce, insha Allahu ba abin da zai same ka." Cike da mamaki ya kalle ta. "Mami, wai waye ne haka mai neman ganin bayana, kuma me na masa?" "Ka dai yi abin da na ce kawai." "Hmm, Mami, haka za su gan ni su bar ni, ba asirin da zai kama ni." Mami ta masa kallon gaskiya, har yanzu kai yaro ne. Ta ce, "Kabir, sihiri gaskiya ne kuma yana tasiri ga wanda aka masa. Makarinsa kenan addu'a da waɗannan ƙula'uzan da aka saukar da su lokacin da aka yi sihiri ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In har ka lazumce su to sihiri ba zai yi tasiri a jikinka ba, don dama dalilin saukar da su kenan." Wucewa ya ɗauro alwala ya dawo, tare suka karanto addu'o'in, sannan ya yi bismillah yana gaba tana biye da shi har cikin part ɗin. Yana shiga ya zube a kan kujera gami da dafe kansa yana jujjuyawa. Da sauri Mami ta leƙa fuskarsa, "Kabir, are you okay?" Murmushi ya yana kallon ta, "I'm okay mami na, ba abin da zai same ni." Ta sauke ajiyan zuciya. "Alhamdulillah, Allah ya ƙara kare mu da kariyarsa. Ka kula sosai Kabir, wannan ka kiyaye cin abincin hannun kowa har sai ka ji daga gare ni, even Khadija da Nafisa." "Mami, Nafisa kuma? Me zai sa ta cutar da ni? Ita ma Khadijan duk da ban gama yarda da ita ba, ina ga kaman ba za ta sa mana wani abu mu ci ba. Ina ga kaman gaskiyar Nafisa ne, kori ne a cikin abincin nan." Mami ta ɗan murmusa, "Ko kaɗan Kabir, Dija ba za ta sa mana wani abu ba.
Ko da ka ga na tuhume ta, sarai na san me nake yi. Yarinya ce ita amma tana da basira, sai ka lura za ka gane. Na ankarar da ita ne don ta lura, kar ta yi sakaci ita ma abin zai iya ritsawa da ita. Saboda me Mami? Ita kuma me nata a ciki? Saboda kana tare da ita Kabir a yanzu. A yanzu a idon duniya suna mata kallon matarka ce, ni da kai ne kawai muka san matsayinta a gidan nan. Ras ya ji ƙirjinsa ya buga. Mami, dama tana da wani matsayi ne da ya wuce wannan? Wani kallo ta masa, ka manta cewa yanzu zaman ta gama karatu take yi? Zaro ido yayi yana kallon ta, zuciyarsa sai harbawa take yi da sauri. Shiru tai tana nazartarsa, ya dai Kabir ɗina? Da ƙyar ya saki ajiyar zuciya ya lumshe idonsa, Mami, gani nake kamar kin yi fushi da ni ne yasa kike faɗin haka. Haba Kabir, na yi fushi da kai? Sam ban yi fushi da kai ba, my son. Burina a kullum shine ganin farin cikinka. Farin ciki nake nema maka Kabir. Kai ba iya riƙe mata biyu za ka yi ba. Ga shi ana shirin aurenka da 'yar uwarka. Ba zan takura ba Kabirin Daddy. Tana gama school zan maida ta ga iyayenta kamar yadda ka buƙata tun farko. Shiru kawai yayi yana bin ta da kallo kamar yau ya fara ganin ta. Ta shafi fuskarsa tana murmushi ta fita. Har ta kusa fita sannan ta dawo da baya. Bari in turo Khadija ta dafa maka ko da indomie ne. Dan tunda na dawo a gajiye nake, na kasa aikata komi, ban yi girki ba. Daga haka ta fice. Zaune ta samu Nafisa a falo tana kallo. Rana ta farko da ta ji ba ta son ganin Nafisa a idonta. Haka nan ta ji ta fice mata a rai. Ita ko Nafisa tana ganin ta ta miƙe tana murmushin nasara. Welcome, Mami. Da ɗan murmushi ta ce, "Thank you, Nafisa. Mami, zan ɗan je gida, gobe zan dawo da safe." Allah ya sa muna raye. Ta tura ƙofar Dija ta shiga, akan sallayarta ta same ta. Yadda ta idar da sallah kenan ta kifa kanta a jikin gado. Hawaye na tsiyaya a fuskarta. Yanzu in Mami ta ci gaba da fushi da ita ya za ta yi? Ina za ta sa kanta? Ita kaɗai ke son ta, wanda aka kawo ta da sunan wai ya ce ya tsane ta. Kallon 'yar shan lami yake mata, kallon mara gata wacce iyayenta ba sa son ta. Guduwa kawai za ta yi ta bar musu gidan ta faɗa a ranta. Khadija, Mami ta faɗa tana zama a bakin gado, da sauri ta share hawaye ta dube ta. What? Khadijan Mami, kuka kuma? Ina raye? Me ya zafi Khadija na? Ta faɗa tana kwantar da kanta a cinyarta. Cikin shashsheƙa ta ce, Mami, wallahi ba ni ba ce kuma ban san wa ya sa a ciki ba, ki yi haƙuri ki daina fushi da ni. Cikin matsanancin tausayi take shafa kanta. Yi haƙuri Khadija na, ban yi fushi da ke ba, kuma ba zan taɓa fushi da ke ba insha Allah. Wani saƙo na isar miki Khadija, ki yi hattara. Na yarda da ke 100%, ko wani ba za ki cutar ba bare mu. Ki daina tunanin zargin ki na yi, kin ji? Kai ta ɗaga ma Mami ta miƙar da ita ta share mata hawaye. Je ki ki dafa ma Kabir indomie a part ɗinsa. Maza ki zo, akwai maganar da za mu yi da ke. Da sallamarta ta shiga, ganin baya falon ya sa kai tsaye ta shige kicin ta kunna gas ta ɗora. Bayan ya gama wanka ya fito, gajeren wando ya sa da singlet farare tas ya fito falo. Jin motsi a kicin ne ya sa shi shiga, tana tsaye tana ferar dankali. Riga da wando ne a jikinta farare na bacci. Dan tun da ta yi wanka kawai ta yi shirin bacci. Bata san Mami za ta sa ta fita ba. Baƙin hijabi ne a jikinta, ta tattare shi ta ɗora a kan wuyanta. Tun daga sama har ƙasa yake kallon ta. Maganganun Mami na ɗazu na masa yawo a kai. Wata zuciyar ta ce, kai man, ya za ka damu? Me za ka yi da wannan ƙwailar? No, ba damuwa na yi ba. Mami ne ba na son ta ga ban mata biyayya ba. Ba ta cancanci haka a gare ni ba. Jin kamar ana kallon ta ne ya sa ta juyo da sauri ta juya tana gyara hijabinta. A haka ya tako ya zo ya tsaya a bayanta ya hugging nata. ‘Yan mata, me ya kawo ki nan? Da izinin wa kika shige min kicin har kike girki? Cikin in'ina ta ce, Mami ce ta ce in zo in dafa maka. Hmm, shi ne ba neman izini? Ko kin manta yau matata tana gidan nan? Cikin ɓacin rai da tuƙuƙi ta ce, matarka ko ‘yar iskarka? Murmushi ya zo gabanta, ya ɗaga haɓanta yana kallon fuskarta. Kallo ɗaya ta masa ta yi saurin kau da kai ta juya. Da ƙarfi ya kuma jiyo da ita ta sake sinne kanta. Sai lokacin ya tuna gajeren wando ne a jikinsa. Ya san duk yanda ya kai da son tsokanarta ta yi ta tsiwa ba za ta sake ta yi ba, don haka ya sake ta ya fita. Tirikwata ya canza ya zo ya zauna a falo, haka nan ya ji shi baya jin daɗi. Yana zaune ta fito da ƙaton plate, dankali ta soya da ƙwai, sai ta dafa masa indomie da ya sha ɗanyen kifi da vegetable sai ƙamshi yake. A gabansa ta dire ta miƙe. Ke, zo nan, ina za ki?
Ta turo baki, na ga ai na gama abin da aka turo ni in yi. No, da saura, zo ki zauna a nan. Zama ta yi gefensa ya miƙa mata spoon, bismillah, ni na ƙoshi. Baki isa ba yarinya ki yi abinci ki ce ba za ki ci ba, me kika barbaɗa min a ciki? Ko kin sa wani guba ne? Ta taɓe baki tana kallon sa. Da zan sa maka wani abu a abinci da tun a rigarmu a gidanmu na sa maka ka ci. In ma mutuwa ne da yanzu wani ake zance ba kai ba likita. Hmm, na ji, karɓa ki ci, ya faɗa yana mamakin furucinta. Ashe ta iya magana haka? Wani spoon ya ɗauka ya saka ya fara ci, loma uku ta yi ta ajiye. Sai fa mun cinye tare, ni na ƙoshi, ɗazu fa kika yi alƙawarin kin daina musu da ni. Mai da kai ta yi suka ci gaba da ci, Mami ta shigo da sallama tana kallon su. Khadija, ya na ji ki shiru, baki gama ba ne? Ta ƙaraso, da sauri Dija ta ajiye spoon ɗin, Kebi ya ce tana cin abinci ne. Juyawa Mami ta yi, in kin gama maza ki zo ki kwanta, dare ya yi, ina jiran ki yanzu. Mami tana fita Dija ta tashi a sanyaye za ta bi bayansa. Kabir ya harare ta gami da ɗan jan tsaki ya ci gaba da cin abincinsa. Malama, ki kawo min ruwa. Kin ba wa mutum abinci ba ruwa? Wurin da firij yake ta je ta ɗauko masa gorar ruwa ta ajiye a gefensa. Oya zauna, waye zai tattara miki waɗannan in na gama? Komawa ta yi ta zauna. Tana zaune har ya gama ta tattara wajen ta kai kicin ta wanke. Duk abin da ta ɓata ta maida shi ma'ajinsa ta goge kicin ɗin. Tana fitowa kai tsaye hanyar fita ta yi. Ke Khadija, zo nan. Kebi ya faɗa a gadarance. Kamar ba za ta dawo ba sai kuma ta dawo a ɗan gefen shi ta tsaya tana tura baki, gani. Ɗan zo ki min tausa, ya faɗa yana miƙe ƙafafunsa. Hararsa ta shiga yi sama da ƙasa ta juya ya saurin finciko hannunta ta faɗo ƙirjinsa. Da iya ƙarfinsa ya matse ta, tana kiciniyar ƙwacewa ya fara kissing ɗinta. Limshe idonta ta yi ta kwanta luf a jikinsa tana numfashi. Ganin haka ya sa ya birkito ta yana shirin cire mata riga. Dama tuni ya raba ta da hijabinta. Kawai suka ji ana knocking. Khadija, suka jiyo muryar Mami daga waje tana kira. A razane Dija ta zare bakinta a cikin nashi tana ƙoƙarin tashi. Ya manne ta a jikinsa. Murya na ɓari ta ce, "Please, please likita, Mami ce, don Allah ka sake ni. Za ta shigo." Ƙara ƙanƙame ta yi yana kallon ta da birkitattun idanuwansa. So what in Mami ne? Akwai abin da za ki ɓoye mata ne? Ke da kika ce mata an miki fyaɗe? Gwanda ki bar ta ta gani da idonta ba sai kin je kina bata bakinki wajen bata labari ba. Ya sake ƙoƙarin manne bakin shi da nata yana tura hannunsa cikin rigarta. Daidai lokacin Mami ta tura ƙofar ta shigo. A firgice Dija ta ture shi ta zame ƙasa tare da fashewa da kuka. Kunya kam ta gama jinsa. Khadija, baki gama cin abincin ba ne? Mami ta faɗa cikin dakewa tana kallon Kabir da yake ta sissinne kai. Ta riƙe haɓa. Lafiya kuwa Kabir? Wani muguntan ka mata take kuka? Bata jira abin da zai ce ba ta juya tana cewa, in kin gama cin abincin dai Khadija ki zo ki kwanta haka. Ke ma ki huta ma ranki, dare yayi. Tana fita Khadija ta miƙe da sauri tana kuka ta yi hanyar fita. Shi ma da sauri ya miƙe ya bi bayanta. Tana shirin antayawa da gudu ya rungumo ta jikinsa. Zubewa ta yi a ƙasa ta haɗa hannunta biyu tana kuka. Don Allah likita ka bari, Mami ce fa take kira na. Don Allah ka yi haƙuri, ba na so wallahi. Ya lumshe idonsa ya buɗe yana kallon ta sannan ya tsuguna ya sake rungumo ta. Faɗa min menene ba ki so? Kafin ta sake cewa wani abu ya fara ƙoƙarin fitar da ita a hayyacinta. Tun tana turjewa har ta ji yana shirin cin nasara a kanta. Saboda Kebi namijin duniya ne na gaske ba na wasa ba. Ƙoƙarin cire mata riga ya fara yi nan ta ankara ta dage iya ƙarfinta ta tashi da ƙyar ta fice. A nan ta bar shi yana mai da numfashi. Tsawon lokaci sannan ya ja tsaki ya ɗago hannunsa yana lissafin sauran kwanakin da suka rage auren shi da Nafisa. A ƙofar shiga falo Dija ta tsaya tana share hawayenta. Ta kama bakin hijabinta ta goge bakinta tana zubar da yawu. Sai Allah ya isa take jerawa ba ƙaƙƙautawa. Ta gyara rigarta da aka kusan cire mata ta yi sannan ta shige. A tsaye ta samu Mami a falo ta zuba ma ƙofar shigowa ido. Wani irin kallo ta dinga binta da shi sannan ta juya ta shige bedroom ɗinta ba tare da ta ce mata komi ba. A kasalance Dija ta shige ɗakin Iya, a lokacin Iya tana shirin kwanciya. Dija ta haye gadon ta kwanta luf tana sauke ajiyar zuciya. Wani irin yanayi take ji a jikinta. Gaba ɗaya ta kasa fahimtar me ke damunta. Wallahi ba zan taɓa yafe masa ba. Ta faɗa a sanyaye ba tare da ta san ya fito fili ba. Ke da waye kuma? Iya ta tambaya tana ƙare mata kallo. To ke kuma Iya me ruwanki? Na yi da ke ne? Ta faɗa da muryar kuka. Iya ta yi murmushi, a'a a'a mai da.
Mai da wuƙar Khadija, ba ni na karzo man ba, ratayan ma ba a bani ba. Amma dai ki ɗan matsa min a gadona, kwanciya zan yi. Ta turo baki, yanzu iya duk filin nan bai ishe ki ba sai na matsa. O yau na ga ƙarfin hali ni da gadona. A kan ke baki da shi ne ko dai a kaina za ki sauke fitinanki? Ba ga ɗakin ki ba can. Miƙewa ta yi fu ta fita, iya ta yi dariya tana girgiza kai. O Dija manya, Allah dai ya kyauta. Lokacin da Nafisa ta shiga gidansu, tun daga falo take ta rafka ma mamanta kira, da sauri ta fito. Kafin ta ce wani abun Nafisa ta faɗa a jikinta. Mama, ya wuce wallahi, ya tsallaka. Na ci wannan game ɗin. Ya faɗa tarko ɗaya, ta faɗa cike da tsantsar farin cikin samun nasara. Maman ta kamo hannunta tana dariya suka zauna. To ya batun abincin, sun ci? Ba su ci ba, nan ta kwashe yanda aka yi ta gaya mata. In ban da ke Nafisa, ya za ki barbaɗa musu garin magani akan abinci? Ai dole su gani. A cikin tukunyar abincin za ki sa tun yana duk iya munafuncinta ba za ta gani ba. Ai yanzu haka zan musu. In ta ɗora zan je in zuba, dole su ci. Haka suka dinga tattaunawa har suka je suka kwanta. Washe gari kusan azahar Nafisa ta ce bari ta fara gwada aikinta ta gani. Bayan ta shirya ta kira Kebi. A lokacin yana zaune a ofis shi kaɗai yana browsing. Yana ɗauka ta kashe murya. Hello Kebi, ka zo gida, ina neman ka yanzu yanzu. Dam ya ji maganar ya cire wayan a kunnensa. Ya sake duba sunan Nafisa dai ya sake gani. Ya mayar kunnensa ya ce hello. Sake maimaitawa ta yi. Sosai ya yi mamaki, amma kasancewar bata taɓa mishi irin haka ba, sai ya yi tunanin ko wata matsalar ce. Miƙewa yana faɗin wane gidan? Nan gidan mama. Ok, ga ni nan zuwa. Ya faɗa yana gyara necktie ɗinsa. Ganin ba abin da zai yi yanzu a ofis ɗin ya sa ya shiga motarsa ya nufi gidansu. Tana ji an buɗe gate ta leƙa, ai tana ganin motar Kebi da daka tsalle ta shiga ɗakin mamanta. Ta faɗa jikinta. Bata taɓa kiransa ya zo ya ɗauke ta ya zo a kan kari ba. Lokuta da yawa ma kai tsaye yake ce mata shi fa ba direba ba ne. Sai dai ya sa a zo a ɗauke ta. Mama, magani ya ci wallahi, gashi ina kiransa ko 10 minutes bai yi ba ya iso. Mamanta tana dariya ta ce ai fa na san bokan sam baya wasa, in dai za ki sakar masa kuɗi za ki ga aiki. Tambuɗe kunnenki da kyau ki ji abin da zan ce miki. Ta faɗa tana ƙasa da murya. Kar ki yi wasa, ba wai kawai ki sa shi ya rabu da matarshi shi kenan ba. Kuɗi ki dinga karɓo mana maƙudan kuɗaɗe a hannunsa, saboda ba za mu yi sanya ba, za mu ke yawan zuwa gun bokan nan. Yana ba mu magunguna. Daidai lokacin wayar Nafisa ya hau ruri, ta ɗaga ya ce ga ni fa na iso. Haba Kebi, ka shigo mana, sai ka ce gidan baƙonka ne. Ok, ta faɗa sannan ta kashe wayar. A falo ta same shi ta zauna gefe tana murmushin kissa. My love, ko ni ma na baka yi yau da safe ba wallahi. Cike da dakewa ya ce na neme ki mana, duba wayan ki gani. Cikin kisa ta ce oh, na bar wayan ma a can gida. Na san wancan layin ka kira. Kallon ta yi, na ji kin kira ni. Any problem? Nothing. Kawai ina son in koma can gida ne yasa na kira ka ka maida ni. Sannan gaskiya na yi missing naka sosai, ji na yi kamar na shekara ban gan ka ba. Ya sauke ajiyar zuciya cikin yarda da maganar ta, oh, na zaci wani abun ne. Ba komai, bari in fito mu tafi. Kar in ɓata maka lokaci my love. Ta miƙe ta yi ciki, shi ma miƙewa ya yi. Ki same ni a mota, ya faɗa a taƙaice. Suna tafiya sai kallonsa take yi ta gefen ido. A ranta tana ga ta gama yin sa'a a ce ta mallaki Kebi ita kaɗai a duniya. Ɗan gyaran murya ta yi tana kallon shi. Kebi, maganar kuɗin fatin nan. Oh, ban ce ki yi list ki faɗa min nawa ba ne? Eh, na yi, na ga zai ci kamar 400,000. Ɗan jim yayi yana tunani sai kuma ya ce okay, gobe zan turo miki. Good my husband, I love you. Murmushi ya yi, sam haka nan kawai ya ji bata burge shi ba. Maganan ma ba son yin ta yake ba. Suna tafiya tana jansa da hira. Jifa-jifa yake amsawa har suka isa. A bakin gate ya hango Dija ta rako ƙawarta Jamila suna gaisawa da saurayinta da ya kawo ta. Dukansu sai murmushi suke yi, musamman Dija. Wani irin takaici ne ya ziyarce shi. A ranshi yana tunanin tsawon zamanta da shi ba zai iya tuna rana ɗaya da ta masa murmushi ba. Sai dai ya ga tana yi ma wani. Shi dai tsakaninta da shi tsiwa da rashin kunya. Wani irin horn ya dinga dannawa ba ƙaƙƙautawa har sai da mai gadin ya razana, a guje ya fita ya buɗe gate ɗin. Nan ya buɗe su da ƙura ya shige, ranshi kamar wuta. Yana sane wannan Jamilan ce ta kawo mata wani yaro da ta kira shi da saurayinta. Yau ma ga shi ta kawo wani. I hate this girl, ya faɗa a fili yana huci. Wayyo Nafisa, ji ta yi kamar ta yi hauka tsabar murna. A tunaninta Dija ya tsana har ya kasa ɓoyewa.
Lallai bokan nan ya iya aiki, ta faɗa tana buɗe motar. Kusan tara suka fito, a lokacin idon Dija yana cikin gidan. Nan idonta ya sauka a kansu, tsananin ɓacin rai ta ji. Don haka ta yi saurin janye idonta tana yi ma Jamila sai an jima, ta shiga cikin gida. Ji ta yi kamar kar ta shiga ciki, ganin nan suka yi. Sai dai tunawa da ta yi yanzun za ta fito ta je gidan Sauda ya sa da sauri ta shiga. Ko kallon inda suke a falon ba ta yi ba, ta shige ɗakinta. Ta ɗauko mayafi da jakanta ta je ta yi wa Mami sallama. Khadija, kar fa ki daɗe, ki gaya wa direba ana la'asar ya je ya ɗauko ki. Ki gaishe ta, ta amsa da to ta fito. Wannan karon Nafisa kaɗai ta tarar a falon ta fita. A ƙofar falo suka yi karo da Kabir, da sauri ta raɓa ta wuce, ganin alamar fita za ta yi ya sa ya bi bayanta. Yana magana, ke, ina za ki je? Ci gaba da tafiyanta take yi bata ko nuna alamun ta ji shi ba. Mayafinta ya jawo yana kallon ta, hawaye tab idonta. Ba magana nake miki ba. Ƙwace mayafinta ta yi. Daidai lokacin hawaye ya fara zarya a fuskarta, ta juya. Binta ya yi niyyar yi, wani sashi na zuciyarsa kuma yana mamakin hawayen da ya gani a fuskarta. Wayarsa ce ta hau ruri. Ya koma gefe yana amsawa, yana gani direba ya fita da ita. Har bakin gate ya isa ya leƙa da niyyar dakatar da direban har sai ya san inda za ta. Sai dai ko alamunsu bai gani ba. Haka ya dawo ya shiga part ɗinsa. Yau Juma'a, ya kasance gobe ne ranar engagement ɗinsu. Yana zaune a ƙofar part ɗinsa yana tunanin rabon da ya ga Dija a idonsa. Tun ranar da ta fita tana hawayen nan ko ina ta je, ya faɗa a fili. Yana zaune a wajen motar wasu daga cikin friend ɗinsa guda biyu suka shigo da ‘yan matansu. Kai tsaye gunsa suka nufa. Cikin murna ya tare su gami da bawa mazan wajen zama. Wayansa ya ɗauka da sauri yana faɗin, bari in kira Nafisan ta shiga da ku ciki. Ya faɗa yana kallon ‘yan matan da suke tsaye. Tana ɗauka ya sanar da ita ta zo ta shiga da baƙi. Cikin tsantsararriyar kwalliya ta fito tana taku ɗai-ɗai-ɗai-ɗai. Cikin farin ciki. Ya yi daidai da shigowar Dija, kanta a ƙasa take tafiya, daidai za ta shiga cikin falon Nafisa da ‘yan matan suka iso su ma za su shiga. Nafisa ta ciza baki. A ranta ta ce ɓuyanki a gidan nan na banza ne yarinya, na san baƙin cikin bikinmu ya sa kike ƙin fitowa. Yanzu zan ƙara miki baƙin ciki in ya so ki yi bindiga. Ke Dije, maza ki haɗa min abin motsa baki ki kawo ma baƙina. In aka samu matsala ina mai tabbatar miki yau tsohon ƙauyen nan zai yi mummunan gani. Har ranta ta ji maganar, amma ta ɗauke kanta kamar ba ta ji ba. Za ta shiga, jawo ta Nafisa ta yi ta yo baya da ita, ba ki ji ba? Ai ba ta faɗi abin da za ta faɗan ba ta ji saukar magigitan mari har biyu a fuskarta. Kafin tsohon ƙauye ya ji mummunan labari, na birni sai ya fara ji. Daga haka ta wuce cikin matsanancin borin kunya. Ta yunƙura ta yi bayanta, wallahi yau sai na hallaka ki. Ɗaya daga cikin ‘yan matan ta riƙo hannunta. No Nafisa, ba girman ki ba ne, please stop it. An ce ƙanwar wanda za ki aura ne. ‘Yar aiki ce daga ƙauye aka kawo ta, sam ba a danginmu take ba. ‘Yar aiki? Suka faɗa dukkansu suna kallon juna. Ɗayan ta ce to ko ma ya ne ki yi haƙuri. Mu kam ma daga nan za mu koma, dama ba za mu samu attending hidimar bikinku ba ne. Za mu koma school abroad, shi ne suka matsa a kan mu zo mu gaisa. Muna muku fatan alkhairi, ga wannan ba yawa. Suka miƙa mata ƙatuwar ledar da suka zo da ita. Cikin matsanancin kunya ta karɓa tana faɗin don Allah ku yi haƙuri mu shiga please. No, kar ki damu. Dama ko mun shiga ba daɗewa za mu yi ba. Akwai inda za mu je. Tsaban kunya kasa rako su ta yi ta tsaya a wajen. A haka suka ƙarasa wajen su Kebi da shi ma gaba ɗaya kunya ta gama lulluɓe shi. Dan tun shigowar Dija ya bi ta da kallo yana son ya ce mata ta kawo musu abin taɓawa, don ruwa kawai ya ɗauko musu. Sai dai yanayin da yake ganin fuskar ta ya dakatar da shi. Kallon ta kawai yake yi kamar yau ya fara ganin ta. A kan idonsa Nafisa ta tare ta. Bai yi aune ba sai saukar maruka ya gani kan fuskar Nafisa. Dan hankalin abokansa da suke shan ruwa ya yi wajen. Ji ya yi kamar ƙasa ta tsage ya shiga tsananin kunya. Kanshi na sunkuye ya ji suna masa sallama. A sanyaye ya tashi yana yin dariya. Haba, har za ku tafi? Ba ku ko shiga ba fa, ya faɗa yana kallon matan. Wallahi sauri muke yi, suka ba shi amsa. Ya miƙa wa mazan hannu, okay guys, thank you so much. Sai when? Mu kan ai da mu gobe za a yi komi. Har jikin mota ya raka su yana ɗaga musu hannu har suka fita. Tun a hanya yake kiran wayan Nafisa. Tana ɗagawa cikin kakkausar murya ya ce maza ki fito ina jiran ki. Sai kaiwa da kawowa yake a gun. Ta fito a ranta tana faɗin yau zaman Dija a gidan nan ya ƙare.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.